Ga labaran da ke dake. Shugaban kamfanin man Najeriya na NNPC, Mele Kyari, ya zargi wasu masu ibada a ƙasar da karkata bututun mai zuwa coci-coci da masallatai domin satar man da ake turawa ta ƙarƙashin ƙasa. Halima Sani Jumare na ɗauke da ƙarin bayani.
Kyari, wanda yake jawabi wajen ganawarsa da shugabannin hukumomin gwamnati da manema labarai, ya ce wannan na daga cikin dalilan da kamfanin ya dakatar da tura mai ta cikin bututu zuwa sassan ƙasar. Kamfanin man ya daɗe yana zargin ɓata gari da fasa masa bututu suna satan man a jihohi da dama, matsalan da ya taimaka gaya wajen rage yawan man da yake fitarwa. A makonnin da suka gabata, kamfanin ya sanar da cewa yana asarar da ta kai ganga mai 400,000 kowace rana saboda satan man da barayi suke yi ta hanyar fasa bututunsa. Kuma wannan matsalar ta sa Najeriya ba ta iya fitar da gangan mai 1,800,000 da ake buƙata kowace rana domin kaiwa kasuwannin duniya. A farkon wannan watan, ƙungiyar OPEC ta koka akan yadda Najeriya ba ta iya samar da makamashi da ake buƙata domin sayarwa ga ƙasashen duniya. Sai dai shugaban NNPC ya ce daga shekara mai zuwa Najeriya za ta daina shigar da tataccen mai cikin ƙasar muddin matatan man Dangote ta fara aiki.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.